Afuwan, akwai ciyaman na fati, wato Alhaji Abubakar Aliyu. Ɗan kai daɗe, mu ne maka barka da shigowa wannan taro, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Don Allah muna ba da haƙuri ga duk wanda ya ji ba mu ambace shi ba, da Allah ya muna afuwa saboda lalura ta yawan muhimman mutane waɗanda ma ba mu ƙare gane dawa-dawa akwai ba. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Masha Allah. Gaishe ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها.
To ya za a yi?
وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Me za su ce?
يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Sir.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا.
To kai su.
حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Me za a ce da su?
وقالوا لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Ya suke? Sai yaya?
صدق الله العظيم.
A gaishe ka. Alhamdulillah. Wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah. Wal fawzu wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah. Wal bid'atu kulluha shar. Wa man ittaba'a hawahu faqad adallahu Allah. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله, أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwana ‘yan izala
الله أكبر.
na garin Mahuta da sauran ahalus sunna na ko'ina, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mai martaba mai girma shugaban ƙaramar hukuma na wannan ƙaramar hukuma ta Fagaigo,
نعم.
mai headquarter a Mahuta, mai daraja kuma mai martaba sarki na wannan masarauta ta Fagai a nan headquarter Mahuta, ɗan majalisa na jiha mai ba wa gwamna shawara da sauran shugabannin wannan gari da suke nan tare da mu, shugabannin wannan ƙungiya na ƙasa, babban sakatare janar da ya sauka tare da darakta da 'yan agaji, shugabannin ƙungiyar a jiha da sauran al'umma da suka haɗu a wannan wuri mai albarka. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala shigowa wannan gari na Mahuta, ba don mu huta kawai ba, don mu iso da saƙo na Allah.
الله أكبر.
Ina ƙara murna da farin ciki shigowa ta ta farko wannan gari kenan, dalilin Alƙur'ani mai girma.
الله أكبر.
Saboda haka mai martaba ya ce ba don ba a sawa a jirgin sama ba da sai an auna min kilo musan nawa ne nauyinsa in tafi da shi har Abuja.
نعم.
Amma dai muna murna, muna farin ciki, wannan shine alamar girmamawa da kuma soyayya daga mai martaba sarki. Allah ya ƙara daraja.
آمين.
Wannan hanya na Mahuta zuwa Koko, ina addu'a Allah ya sa a yi wannan hanya.
آمين.
Allah ya sa gwamnatin tarayya ta yi wannan hanya ta hannun mai girma gwamnan jihar Kebbi.
آمين.
Allah ya ba shi ikon yin wannan hanya ta yadda za a fito da wannan ƙasa da albarkatun da ke ƙasan. Ƙasa ne na noma, kuma muna ƙara gode wa Allah. Alamar da ake gane akwai zaman lafiya shine mutane su je su yi noma, kuma an ce wannan shekara kusan wannan ƙaramar hukuma ko wannan yanki su suka zama na farko wurin noma, wurin samun amfani, wurin gasa da aka yi na noma an samu ci gaba. Allah ya ƙara.
آمين.
Allah ya ƙara sanya albarka. To bayan wannan mun saurari saƙonni da dama na karantarwa, na wa'azi, na jan hankali. Babban nasara, babban alkhairi, Da ya shigo wannan gari na Alkur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi shine mutanen Mahuta, mutanen wannan masarauta, ku yi ƙoƙari.
Sarki ya ƙara huɗu a kan.
A'a, mai martaba ya ƙara buhu huɗu akan huɗu. O sarkin Mahuta.
Ya ji kyautar da mai martaba ya ce shi ma ya ƙara huɗu.
A to lalle fa an ƙara huɗu. To wataƙila nan za mu zo mu yi noma shekara mai zuwa insha Allah. Muna godiya da wannan girmamawa da wannan martabawa. Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi. Saboda haka babban magana shine bayan an yi wa'azi to a yi aiki da wa'azi.
Na'am.
Mutanen Mahuta, mutanen wannan masarauta, wa'azin da aka yi tun daga farko har zuwa wannan lokaci ya shiga?
Insha Allah.
An saurari wa'azin?
Insha Allah.
Za ku yi aiki da shi?
Na'am.
Duk wanda ya alkawari zai aiki da shi ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mai martaba, kaji al'umma ka sun yi alkawari za su yi aiki da wa'azi. To abin da Allah ya alkawari, walau anna ahlal qura amanu wattaqau.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض.
Yaya?
ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Allah subhanahu wataala ya yi alkawari idan mutane suka karɓi wa'azi suka yi aiki da shi, to Allah zai buɗe musu ƙofofin arziki ya ci gaba da saukowa. In dai kun yi alkawari za ku yi aiki da wannan wa'azi, za ku nisanci shirka da Allah, ku tabbatar da tauhidi ga Allah subhanahu wataala, ku zamanto masu da'a ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ku yi riko da sunna, lafatahna alaihim barakatin minas sama. Allah ce da mun buɗe musu ƙofofin albarkoki masu yawa daga sama su yi ta saukowa. Amma walakin kazzabu, sun karyata. Mutanen Mahuta ba su karyata ba, in Allah da za su yi aiki. In an yi aiki da ayoyin Allah da wannan karantarwa, arziki zai ƙaru, garin zai ƙaru, garin zai bunƙasa. In kuna son garin ku ya ƙara albarka, ya ƙara ainihin wato samun arziki, ku ƙara kusanta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yayin da kuke cikin zaman lafiya, yayin da kuke cikin kwanciyar hankali, waɗansu fa suna nan suna cikin tashin hankali, waɗansu ba sa iya kwana, ba su iya bacci, waɗansu ba sa iya noma, wani baya iya zuwa gona, wasu gaba ɗaya suna zaune cikin tashin hankali. Ku Allah ya muku arzikin zaman lafiya, to wani godiya za ku yi wa Allah? Godiya shine bayan kun ce alhamdulillah, ku yi aiki da abin da Allah ya yi umarni. Jiya Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe a wa'azinsa da ya yi a Suru ko Zuru ne?
Zuru.
To saboda na ga Malam Yusuf Suru, shi yasa nake tunawa da Suru. Da Suru da Zuru duk Allah ya albarka.
Amin.
Abin da ya faɗi shine duk wanda ya yi alkawari zai gyara, to mu so gani daga sallan asubahi.
Na'am.
Shine sallan asubahi kowa.
Hali na ya san Allah, ya san matsayin Allah, kafin haka ya same shi ba da mun ƙyale shi a cikin kifi har zuwa ranar kiyama. Amma saboda kasancewa daga tafi sai ya yi kira zuwa ga Allah, ba na da fi zulmati Allah.
فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ya Allah ya ce A lokacin da ya koma wa Allah sai ya kama tasbihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai kai Allah, na zalunci kaina, na fita ba da izinin ka ba, ya Allah na tuba, ya Allah na tuba. Yana tasbihi a cikin kifin, kifin tana cikin tashin hankali saboda tasbihin da Annabi Yunus ke yi. Saboda haka a wannan lokacin sai Allah ya karɓi addu'arsa.
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Sai ga kifin ya fi da shi, ya amayar da shi, jikinsa ya yi rauni, ya shiga cikin tashin hankali saboda ya yi waɗansu kwanaki a cikin kifi. Kenan kaga falaula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba don ya kasance cikin masu tasbihi ba kafin abin da ya sace shi ya same shi, Allah ya ce da mun gyara ya zuwa ranar kiyama. Wannan yana karantar da mu cewa in ka ji wa'azi ka gyara. Lokacin da kake cikin walwala, kana da halin taimakon addini, taimaki addini, yi wa addini hidima, yi wa al'umma hidima. Allah ya baka iko ka zama jagora, shugaban karamar hukuma da ya da Amurka, yi ƙoƙari ka tabbatar da kayan da ya kamata. Lokacin da damar ta kubuce, al'umma ba za su manta ba, sun san kayi abin da ya kamata. To Alkur'ani sai ya gwada mana akwai kuma wanda lokaci ya ƙure mishi, maimakon ya koma wa Allah lokacin da yake da dama sai ya kafirce wa Allah. Shi ne wa Fir'auna. Fir'auna ya ga ya samu mulki har ya ce wai shi ɗin nan shi ma Allah ne, ya ce ana rabbukum al'ala.
فقال أنا ربكم الأعلى.
Na'am.
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
Fir'auna da ya ga ya kasaita a mulki sai ya ce shine Ubangiji mafi ɗaukaka, ya ce shi ma Allah ne. Allah ya bar shi? Allah bai bar shi ba. Annabi Musa alaihi salam ya yi wa Fir'auna wa'azi, ya nuna mai shi ba Allah ba ne, ba abin bauta da gaskiya sai Allah na gaskiya wanda ya halittar sammai da ƙasai. Annabi Musa da ya jawo hankalin Fir'auna, Fir'auna ya ki yadda. Ƙarshe sai da aka yi muƙabala, Allah ya taimaki Annabi Musa ya yi rinjaye akan ainihin wato Fir'auna da 'yan majalisar Fir'auna da 'yan sihirin da Fir'auna ya zo da su. Amma da Fir'auna ya gane ya yi nasara, sai nemi yaya zai takura Annabi Musa, ya kama Annabi Musa da duk wanda ya imani. Annabi Musa da ya gane haka sai ya tattara jama'arsa da suka yi imani, ya ce mu fita, mu yi hijira, mu bar gari, kar Fir'auna ya ci mutuncinmu. Sun kama hanya sun fita, sun yi nisa, sai Fir'auna ya samu labarin cewa sun fita, shi ma sai ya bi su don ya kamo su, ya yi musu hukuba, ya yi musu hukunci. Sun kusa bakin kogi ga Fir'auna dab yana zuwa. Annabi Musa jama'arsa sun karaya, sun shiga tashin hankali. Sai Annabi Musa ya ce musu kar ku ji tsoro. A wannan lokaci mai faru?
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Yanzu jama'a Annabi Musa sun ga Fir'auna, Fir'auna ma ya gansu. Saboda haka hankali ya tashi, sai suka ce inna la mudrakun, shikenan tamu ta kare, Fir'auna ya riske mu, ya kama mu, zai mana uquba, zai halaka mu. Annabi Musa saboda yana da tawakkali sai ce me?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Yaya? Kala kalla, ya ce ku daina wannan zance, na dogara ga Allah, mun dogara ga Allah, inna ma'i rabbi sayahdin, ina tare da Allah zai nuna mana mafita. Suna zuwa bakin kogi sai Allah ya ce wa Annabi Musa ya me?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai me ya faru?
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Annabi Musa yana zuwa bakin kogi, bakin teku, sai Allah ya ce daga sandarka, sandan nan da kai rinjaye da ita ga mutanen Fir'auna, da ki teku da ita. Yana dukan tekun sai gashi ta kekkece har zuwa gida 12. Allah ya ce to Annabi Musa da sauran wanda suka imani ku shiga ku wuce. Suka shiga, suna ƙoƙarin wucewa Fir'auna ya kawo bakin kogi, ya iso bakin teku, sai ya ga hanya a tsatsage, sai ya tsammanin hanya ce mai ficewa. Annabi Musa ya soma fita, Fir'auna kuma ya shigo, ya kawo tsakiya, Annabi Musa ya gama fita, sai Allah ya ce wa ruwan da yake baiwa Allah ce ki haɗe ki halakar da Fir'auna. Sai ruwa sai ta haɗe, tana haɗewa sai Fir'auna da ya kamfaci ruwa a bakinsa sai ya yi wani magana.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Sai kuma ya ce mai Sai Allah ya ce al'ana.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Me za a yi da shi?
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
A gaishe ka. Sai lokacin da Fir'auna ya shiga cikin kogi, sai Allah ya sa kogin ya haɗe. A wannan lokaci Fir'auna sai ya kamfaci ruwa bakinsa, yana kamfatar ruwa ya gane halaka, sai ce ƙara amantu. Shi Fir'auna ya ce yau na yi imani annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Isra'il, ba abin bauta da gaskiya sai abin da bani Isra'ila suke bauta. Kai ni Fir'auna wa ana minal muslimin, ni ma yau Fir'auna na musulunta. Sai Allah ya ce al'ana.
آلآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce Fir'auna yau shi kai ne zaka musulunta? A'a, ba ma son musuluncinka. It's too late to cry when the head is cut off. Ah, ina ba a karɓar musuluncinka yau. Kai ne zaka ce ka musulunta? Ba kai ne kace ana rabbukumul a'la ba? Yau kuma gashi yana ce kai ku saurara, wa ana minal muslimin, ni Fir'auna ina cikin musulmai. Allah ya ce yau to ba ma son musuluncinka. A sai kenan akwai lokacin da kace zaka ce ka tuba, Allah ya ki faka aya. Yau za mu tsayar da kai da gangan jikinka don ka zama aya ga 'yan baya. Ƙarshe Allah ya kashe shi a kogin. Allah ya sanya aka fidda gawarsa, kowa ya zo yana kallo, ga Fir'auna nan, gashi nan, ga wanda ke ce shi Allah ne, Allah ya mutu. Kuma Allah sai ya Allah na mutuwa? Allah baya mutuwa. Allah subhanahu wataala rayayye ne, baya mutuwa. Amma ga Fir'auna ya mutu a cikin teku. Allah kuma ya tsare gawarsa, ya bari har wannan zamani da muke ciki sai da aka zo aka riski gawan Fir'auna. Har ni da nake magana na je na gawan Fir'auna. Na je museum na Misra, amma ba na je don ziyaran ganinsa ba ne. Hanya ce ta biyo da mu, muka ce bari mu shiga museum. Muna shiga aka ce to ku zo ku ga Fir'auna. Na ce ina yake? Saboda ba a zuwa a kalli irin waɗannan mutane na banza. Amma in har tafiya ya kama ka zo, to in ka leƙa shi da ka gan shi ka ce Allah tsine maka albarka. Don Allah ya ce wa udbi'u fi hadhihi dunya
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة.
Saboda haka gaba ɗaya an biyo da la'ana a kansa, shi da wanda suka bi shi duk tsinannu ne. Don haka ya ku yan uwa, Allah madaukakin sarki ya gwada mana idan kana da dama, kana da hali, ya ku mutanen wannan gari, Allah ya bar ku kun zauna lafiya, har kuna noma, kuna walwala, ya kamata ku gode wa Allah, ku ci gaba da ainihin wato riƙe addinin musulunci. Duk lokacin da wata jarabawa Allah ya sauke ya zo, in kun ɗaga hannu kun roƙi Allah, Allah zai ce a fidda su daga wannan jarabawa, domin lokacin da suke cin walwala dama suna tare da Allah. Saboda haka ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana duk laifin da kai wa Allah, in dai da numfashi tare da kai, in ka tuba ka gyara. Wanda ke shirka da Allah kada yadda ya mutu yana shirka, wanda ke zina kada yadda ya mutu yana zina, wanda ke shan giya kada ya mutu yana shan giya, wanda ke sata kada ya mutu yana sata, Wanda ke ƙarya kada ya mutu yana ƙarya. Laifuffuka gaba ɗaya ku tuba zuwa ga Allah. Amma babban magana shine tuba daga shirka. Idan mutum bai tuba wa shirka ba, in ya koma wa Allah yinin kiyama ya ce na tuba, Allah ya ce ina, ba a karɓar tuba a lahira. Amma in mutum ya mutu yana laifuffukan da ba su kai shirka ba, ana barin al'amarinsa ga Allah. Ya ku bayin Allah, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Ya
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Saboda me?
إنه هو الغفور الرحيم.
Ibn Mas'ud na cewa babu wani aya da ke faranta mini rai, ya faranta wa duk ɗan adam rai kamar wannan aya. Allah na ce gaya musu ya manzon Allah, ya ku bayin Allah, ya ku bayina in ji Allah, waɗanda kuka tozartar da rayuwarku, waɗanda kuka yi wa Allah laifi, kada ku ɗebe tsammani gaban rahamar Allah. Allah yana gafarta zunubai baki ɗaya. Wani hadisi ingantacce wanda daga shi zan tsaya, wani bawan Allah cikin mutanen Bani Isra'il, manzon Allah ya ba da labari da yayi wa Allah laifi, yayi wa Allah laifi, da ya zo mutuwa sai ya gane cewa gamuwarsa da Ubangiji akwai tashin hankali. Sai tara 'ya'yansa ya ce, ya ko 'ya'yana, dukkan alama ya nuna zan mutu, amma tsoro nake in gamu da Allah. In na mutu ku tattara ni, maimakon ku je ku binne, kar ku binne, ku samu itatuwa, ku tattara kirare da itace, ku kunna wuta, ku ɗauke ni ku jefa, ku ƙona ni, shi ya fi min sauƙi. Bayan kun ƙona ni, ku tattara toka na gawarsa, yake gaya wa 'ya'yansa, ku kasa kashi biyu ko kashi uku, kashi ɗaya ku binne, kashi ɗaya ku je ku sa a teku, kashi ɗaya ku bari iska ya ɗauka. Wani tunaninsa shine baya son ya gamu da Allah saboda ya san laifin da yake yi. Ana cikin wannan, ‘ya'yansa suka ɗauki wannan wasiya na babansu, yana mutuwa suka ƙona shi, suka ɗibi tokansa, rabi suka sheƙe shi a iska, rabi suka sanya ainihin wato ruwa, rabi suka binne. Bayan sun gama, sai Allah ya ce wa mala'iku ku tattaro shi gaba ɗaya, kun fayakun. Sai gashi ya tashi gaban Allah, yana tashi gaban Allah, sai Allah ya ce to ga ka gaban mu. Sai ce ya Allah, abin da nake tsoro kenan. Sai Allah ya ce to a kai shi gidan aljanna, na gafarta mishi. An gafarta mishi saboda tsoron da yi wa Allah. Wani zai ce ai shikenan, ni ma bari in faɗi haka. Ina wannan labari manzon Allah ya ba mu a al'umma da ya gabata, al'umman nan ta manzon Allah, Allah madaukakin sarki ya mana baiwa, ka tuba kawai ka istighfari, kana tuba kana istighfari, Allah zai gafarta ma duk irin laifin da kai wa Allah. Kada ka yadda ya zamanto baka yawaita istighfari. In kana tuba wa Allah, kana komawa Allah, sai Allah ya gafarta maka. Wani bawan Allah ya ga dan uwansa abokinsa na yawan laifi, sai ce kai kan wallahi Allah ba zai gafarta ma. Sai Allah ya karɓi rayuwarsu duka. Suna tashi gaban Allah, sai Allah ya ce wane ne ya sanya matsayi na Ubangiji yake cewa ba zai gafarta, Allah ba zai gafarta mishi ba? Sai ce ya Allah ni ne, domin yana laifi kaza da kaza da kaza da kaza. Sai Allah ya ce na gafarta mishi, kai kuma na ɓata aikinka, domin ka ɗauki matsayi na Allah. Saboda haka babu wani abin da za ka yi in ka nemi Allah ya gafarta ma, sai Allah ya gafarta maka. Amma duk wanda ya koma wa Allah yana shirka, in ya ce Allah na tuba, Allah zai ce a'a, a nan ba a tuba ga barin shirka. Yi ƙoƙari kafin ka bar duniya ka tabbatar da baka yi wa Allah shirka. Ya ku mutanen na huta, ya ku mutanen mahuta ko?
Na'am.
So nake ku huta.
Allahu akbar.
Ina addu'a Allah ya ba ku iko riƙe tauhidi don ku huta.
Amin.
Mutanen na huta, in ku riƙe tauhidi kun huta. Mutanen mahuta, in ku riƙe tauhidi kun huta. Saboda haka Allah ya ba mu ikon tsayawa kan tauhidi.
Amin.
Allah ya ba mu ikon tsayawa kan tauhidi da sunnan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. A madadin kaina da sauran ƴan uwa da muka zo, mun cika da murna da farin ciki da yadda kuka saurari wannan wa'azi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara da mu da ku baki ɗaya. Iyayen ƙasa da sauran shugabanni gaba ɗaya da suka zauna tare da mu har zuwa wannan lokaci, ina fata Allah ya saka musu alkhairi. Ba zan tsaya ba sai na yi addu'a na musamman ga General Muhammad Magoro Sardauna a Galadiman Zuru ya cancanci mu mishi addu'a, domin da muka je Zuru gidansa muka sauka, ya ɗauki ɗawainiya da hidima na wayannan baƙi da kuke gani. Haka nan kuma za mu taso, ya ce to ai ba za ku je gari na kenan, saboda haka zan tabbatar da cewa har yanzu gidana kuka je kuka huta kafin ku wuce. Saboda haka muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sanya albarka. Ciyaman na karamar hukuma shi ma da ya tsaya aka tare mu aka yi duk hidima, Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna, ciyaman na fati shi ma yana nan, duk Allah ya saka da alkhairi. Alhaji Abubakar Aliyu Adeyola ko Abiola? Abiola. To duk muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka mai girma gwamnan jiha shi ma ba za mu gushe ba, muna mishi addu'a duk inda muka tsaya, saboda yadda yake nuna ƙaunarsa da taimakon addinin musulunci. Ko jiya tasowa da muka yi, mun taso ne daga gasan karatun Qur'ani da aka tara kowa da kowa a ƙasa. Ya yi hidima irin wannan hidima da ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya yawaita mana irin su wurin yi wa addini hidima. Kuma sauran talakawa Allah ya muku albarka. Kowa ya ba da irin gudumawarsa wurin sauraron Alqur'ani, wurin sauraron sunna. To Allah ya ba mu ladan da yake ba wa masu sauraro, ya ba mu ladan waɗanda suke sauraro kuma su yi aiki. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka. Yadda muka zo lafiya, muna addu'a Allah ya maishe mu gidajen mu lafiya, Allah ya sanya albarka. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.